أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah saka da alkhairi ga Malam Muhammad wanda ya kaddamar da wato karatu na farko. Ya saka masa da alkhairi kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna godiya da za ku ba alkhairi. Dan abubuwan da zan ɗan tattaɓa dangane da abin da ya tattauna a kai ƙarƙashin wannan maudu'i na al-ilhad wal mulhidun, kamar yadda a farko ya mana bayani kan ma'anar ilhad, daga ciki har ya kawo mana fassara daga cikin fassarorin ilhad da kuma asalin inda aka samu kalmar ilhad, inda daga ciki ya kawo magana akan shi kansa kabari an kira shi allahad ba don kuma ba, saboda a lokacin da mutum ya wato ya tona rami ya kai ƙarshe, yakan karkata ya yi kwana, a nan kuma ake sanya mamaci. To nan ne asalin kalmomin daga inda aka yi ishtiqaqin kalmar, saboda karkacewa. Asali mutum yana kan daidai ya zo ya karkace, sai ya kira ilhad. Ilhad mulhid shi kuma shine wanda ya karkace. Na kamar yadda za mu ga bayanin wannan a cikin Miqyasul Lugha na Abu Hussein rahimahullah. To daga cikin wato kashe-kashe, ya ba da kashe-kashe masu ƙayatarwa na ilhad da mulhidun. Daga cikin kashe-kashen da ni nake son na ƙara kawowa shine, musamman kuma ina son na ɗan ƙara tarkizi akan na ƙarshe da ya ta bayani a kai, wato atheist da kuma atheism. Shi atheist shine za mu ɗauka akan kalma ta al-mulhid, wato shi kenan. Shi kuma ilhad, shi kuma shi aikin da ake yi, aikin wannan aikin shi ake kira al-ilhad, ismul masdar ko shine al-ilhad, wato atheism. Su wannan kalma ce wanda suke amfani da shi a turance, duba da cewa yanzu kusan a Turai da ƙasar waje abin ya yi yawa, kuma kaɗan-kaɗan yanzu ya fara shigowa cikinmu. Na'udhu billah, Allah ya tsiratar da mu daga haka, daga fada cikin wannan fitina. A ciki daga cikin fassarorin da suke bayarwa, kawai sun ce fassara yakan yi wahala ka iya fassara shi wannan kalmar da atheist ko atheism, saboda an samu cikin waɗanda suke kan wannan wato hanyar sun kasu kusan kashi-kashi. Amma asalin kalma aka ce atheist, ana nufin wanda kawai yake ganin babu Allah, wanda kawai yake ganin babu Allah shine asalin kalmar there is no God, ai babu Allah. Amma ƙarƙashin wanda suke ganin kuma babu Allah sun kasu. Akwai wanda ake kiran su atheist ɗin asalinsu, wanda suke ganin babu Allah, suna ganin tabbas sun bincika, a irin binciken sun gano cewa babu Allah. Wannan na farko kenan. Akwai kuma agnostic, su waɗanda sun rikice, su ba su ce maka akwai ba ko ba su ce maka babu ba. Amma waɗannan ana tunanin suna ɗan sauƙi, ba dai komai ba saboda ana tunanin in za su samu dalilai ƙwarara wanda za a tattauna da su a kai, to zai iya tabbatar masu, in aka tabbatar masu za su iya ansa. Kamar yadda akwai wani debate da na taɓa gani tsakanin Zakir Naik da ɗaya daga cikin irin wa'annan, wanda shi kansa ya bayyana cewa shi yana ƙarƙashin agnostic, wanda suke ganin cewa su ba su da tabbas, su ba su ce akwai Allah ba kuma su ce babu Allah. Akwai kuma waɗanda suke misotheism, su kuma waɗannan mutanen mutane ne wanda kawai yanayin yadda suke ganin al'amura a duniyance ya sa sun tsani Ubangiji, na billah, sun tsani abin bauta, suna ganin duk wato abubuwan da ke faruwa na zamantakewa a kwakwalwarsu, don su a kullum matsalar su ƙoƙari suke wai su yi amfani da kwakwalwarsu wajen tabbatar da gaskiya. Kuma kwakwale, kamar da kowa ya sani, kwakwale daban-daban. Yadda za ka tabbatar da naka zai bambanta da yadda za ka tabbatar da wancan da sauransu. Shi yasa Ubangiji da ya tashi bai ƙyale mu da kwakwalen mu ba, sai turo mana ne da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda zai tabbatar da mu akan gwadabi. To in ya tabbatar, sai ka amfani da kwakwalwanka, daga baya zai zo sai ya tabbata cewa abin da Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana shine daidai. To wayannan mutanen Masu jin haushi ne, suna ganin ya za a yi ta wahala a duniya, a kashe wani, a kashe wani, in akwai Ubangiji bai kamata a ga ana zubar da jini ba da sauransu. To wayannan suna daga cikin wayanda ake ganin cewa a wannan zamanin ba sa wuce wayannan mutane. Sannan kuma daga cikin wayanda suke iya karkata har su zo su faɗa cikin wannan, wato abin da asalin tsarin nasu yakan kai ga su yi suka, kamar yadda malam ya kawo asalin ma'anar ilhadin da suka da sauransu. Matsaloli ne na yau da gobe suke ƙoƙarin su soka, garin sokan nan suke ƙoƙarin su tabbatar da wani abu nasu wanda suka gani addini ya ɗauka, kuma hankalinsu bai tafi da wannan ba, ko su in ce san zuciyarsu bai tafi da wannan ba, sai su yi ƙoƙarin sokewa, kamar feminist wanda suke ƙoƙarin su tabbatar da mai 'yancin mata. In ka duba an fara fito maka da al'amarin, za ka cewa gabaki ɗaya ƙoƙari suke su soki addini, ba wani magana 'yancin mata. In ka dinga bibiya 'yancin mata a me, in suka ce 'yancin mata a wajen ya ake ciki, a wajen wirata, gado, 'yancin mata a tabbatar a bawa namiji, a ba mace rabin kaso na namiji da sauransu, irin abubuwan da su dinga fito maka da shi, da kuma shugabancin namiji a cikin gidansa da sauransu. Sai ga wasu ɓangarorin kuma munafukai ne, ba za ka gani a wajen yaƙi ba suna tabbatar da yaƙin mata, su zo su yi yaƙi a yaƙi da su, kamar da ake tabbatarwa a yaƙin Ukraine ɗin nan. Baka taɓa jin wani a cikinsu ya ce, an ce shi shugaban, shi Zelensky ne ko waye shugaban Ukraine, ya tabbatar da cewa ya kamata mata su bar wajen, maza su tsaya su yi yaƙi, kowa ya zama mayaƙi. Amma mun mamaki, ba mu taɓa jin wani wanda yake yaƙin 'yancin mace ba ya nuna cewa ya kamata a ce mata su ma su shigo a yi daga da su, su riƙe bindiga a yi kisa da su da sauransu. So nan ne za ka fahimci da ɗaya ne, nan ne za ka fahimci cewa duk asali abin da suke ƙoƙarin yi, so suke su soki addini. Akwai waɗanda suke liberalist, mutane wanda suke ƙoƙarin su ce wai suna ƙwatar 'yancin mutane, kowane irin mutum suna ƙoƙarin su fitar ƙwatar masa da 'yanci. Shi ma za ka gani ƙoƙari suke kawai su soki addini, suna cewa addini yana ƙoƙarin taɓa, wato ƙasƙanta ɗan adam, za su kawo maka batun sa lifafi, hijabi da sauransu ne. Akwai kuma irin activist wanda su kuma duk yadda za a yi a zo a fito na fito da shugabanni don tabbatar da wani abu, ko me zai faru dai ba ruwansu. Su ma da ƙarshe in ka duba za ka cewa suna sukan addini, suna saba wa addini a abubuwa da yawa. To, na daidai, in muka fahimci cewa karkacewa ne na addini, ya kamata mu fahimci cewa wani irin tarbiyya manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da mu akai, Ubangiji da kansa ma da shi ya tabbatar da mu akai, kafin mu san karkacewa na irin waɗannan mutane. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda Abi Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min mawludin illa yuladu ala al-fitra, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a, hal tuhissuna fiha min jad'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin magana mai ban ƙayi, yake cewa: ma min mauludin, babu wani wanda aka haifa, abin haifa da za a haife shi, face an haife shi ne akan fitra. Akan me? Akan fitra. Za mu zo mu ji me ake nufi da fitra. Fa abawahu yuhawwidani, sai a waye gari iyayensa in Yahudawa ne wanda suke bin wannan Judaism kenan a wannan lokacin, Jews kenan, yuhawwidani aw yunassirani, ko su kristantar da shi, addinin Nasara, aw yumajjisani, ko kuma su majusantar da shi, wato masu bautar ne, masu bautar rana nan Farisa da sauransu. Kama tuntajul bahimatu bahimatan, kamar yadda dabba take haifan dabba, kaga an haifi mai jama'a cikakkiya wanda ba ta da yankakken gaba, cikakke gashi nan an haife shi, in rago ne ko akuya ne aka haifa, za ga an haifi dabban nan cikakke da kunne da hanci da ido da komai, cikakken halitta. Hal tuhissuna fiha min jama'a, shin kuna ganin a dai lokacin da aka haife ta ɗin nan akwai yankakken gaba? Me ke kawo yankakken gaba? Yau da gobe, ko ya zama mutanen da za su mallake ta, ko wani abu zai faru da sauransu. To haka ake haifan ɗan adam. Wannan scenario ne wanda Manzon sallallahu ya bayar dan ya sauƙaƙa Fahimtar da sahabbansa me yake nufi da wannan fitra ɗin. Wato yana son ya ce asalin ɗan adam an haife shi ne da duk wani fitra da zai anshi addinin musulunci. Ba wai kawai ana haifansa ba ne ya iya ya san cewa zai iya kabbarawa ya sallah. In haka ne ba za a turo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ma'anar da ake son a tabbatar a nan shine an haifi ɗan adam a daidai lokacin da in ka kawo mashi gaskiya ba tare da ɓata lokaci ba zai ansa. Kamar misalin wa? Kamar mu ce misalin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi fitrarsa fitra ce kyakkyawa, kawai ana zuwa aka gaya masa kawai ya amsa. Ana ce mashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikakke ne, ya ce yayi. Ana ce mai ya je Isra'i da Mi'raji, an ce abokin ka ba gashi can, ya ce yana faɗan ya je Isra'i cikin dare kuma ya dawo, ce eh yayi. So duk ya yarda saboda fitrarsa ba a lalata masa shi ba. Ina ba ta mun fahimta. Ta za mu ji an ce ba bai bauta wa gunki ba da sauransu. Na a cikin ƙarƙashin wannan hadisin Ibn al-Qayyim rahimahullah yake sharhi, yake cewa ja'ala fitratuhu muqtadiyatan liqabul al-islam. Asali an sanya shi ne zama ya an hukunta shi zama musulunci na zuwa zai ansa, domin cewa mai annahu dinul haqq al-muwaffaq lil fitra as-salima, saboda shine zai dace da fitra yadda aka halicce ka, zubanka da tsarinka, wal uqul mustaqima, da hankali miƙaƙƙe. Sannan Ibn Kathir ƙarƙashin ayan faqim wajhaka lid-din al-qayyim, min lid-din al-qayyim fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Wani yake cewa faqim wajhaka lid-din al-qayyim fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha. Din al-qayyim ɗin nan ya ce fitrat Allah shine sifa, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, fitrat da Ubangiji, wato tsarin da Ubangiji ya tsara dan adam akai, la tabdila li khalqi Allah, baya yiwuwa ba wani dan adam da zai za a haifo shi ba tare da kan wannan fitran ba. La tabdila li khalqi Allah, ai babu wani halitta da za a halitta cikin adam ya zamanto cewa an halicce shi ba kan wannan fitra ba, ko kuma ya zamanto cewa kamar da malamai suka fassara ana umartan cewa kada wanda ya zamanto ya canja fitrar da Allah ya dora dan adam akai. Ina fata mun fahimta. Yace fa inna Ibnu Kathir ya ce fa innahu ta'ala fattara khalqahu ala ma'rifati wa tauhidi wa annahu la ilaha ghayruhu. Wato Allah ya tsara dan adam akan me? Akan fitrarsa. Fi ala ta'ala fa innahu ta'ala fattara khalqahu ala ma'rifatihi, ya tsara shi asalin sa cewa da an zo an mai magana, wato sanin Allah ya riga ya sani, ana mai magana zai fahimta ko zuciyarsa zai ansa. Wa tauhidu annahu la ilaha ghayruhu. Ina fata mun fahimta. To wannan kenan, wannan yake nuna cewa duk wani abu wanda ya zo bacin wannan an samu me? Ilhad, an samu me? Karkata. Shi yasa aka kira wa'ancan wanda suka karkace gaban wannan tafarkin mulhidai da kuma mulhidai da ilhad. To daga cikin wato matsalolinsu wanda daga baya zan kawo muku wasu al'amuran da suke amfani da shi don su tabbatar da abin da suke kai gaskiya ne. Mutane ne wanda suke da cewa suke ganin cewa babu Allah. Malam ya kawo mana manya-manya daga cikinsu. Ya faɗi wani Richard Dawkins, ya faɗi wani Sam Harris da sauransu. Kusan manya-manya wanda suke ji da su a yanzu shine Richard Dawkins, babban mutum ne, farfesa, da kuma irin su physicist ɗin nan, shi wannan da sunan shi Lawrence Krauss. Mutane ne wanda suke ganin cewa an halicci duniya daga babu. Ina ba da mun fahimta, babu kawai durowa duniyar nan ne from nothing, kamar da suke faɗi. Na daga cikin matsaloli da ke kan, za mu zo kan wannan, daga cikin matsalolin da ke kan shi wannan wato tsari nasu wanda suke ganin cewa babu Allah shine na ɗaya, suna cikin wani rayuwa, za ka same su a cikin rayuwar da ba su da wani abu da suke buri, ba su da wani abun da za su iya burin samuwarsa. Mutum ne yake ganin cewa Allah bai halicce shi ba, manzon Allah ba turo manzon Allah gare shi ba, kawai rayuwarsa yake kamar dabba, kamar da dabba kawai yake ci yake sha, yake ci yake sha, yake zakkewa wa mace cikin wato jinsi na mata a cikin dabbobi, to haka su ma suke rayuwarsu. To ba su da wani hope, ba su da wani wato buri a gabansu, no ultimate hope, ba su da wani hope. Wanda hakan ya tabbata akan cewa an yi bincike, cikin binciken da wani ya yi ana ce mashi David a shekara 2400, da kuma Spencer a cikin United States, sun je sun yi bincike akan cewa wai su fahimci cewa wani irin rayuwa wayannan wanda suke bautawa suke ganin babu Allah da kuma wanda suke ganin da Allah.
Da suka bincika, suna son su gani wani a cikinsu, wanne daga cikinsu yake saurin mutuwa ko kuma yake kashe kansa. Kun san suicide da ake kiran shi kunar bakin wake, mutum ya je ya kasa kanshi. Wala cikin binciken da suka yi, David ya yi nashi a shekara ta 2400 da 2004, shi kuma Spencer ya yi a cikin 2112. Gabaki ɗaya sun tabbatar da cewa waɗanda suke kan ganin cewa babu Allah sun fi kowa kashe kansu a duniya. Da mu muna da mafita, ko ba haka ba? Kuma za mu faɗa mana wasu mafitan da muke da shi. Amma wanda yake ganin babu Allah, to ba shi da mafita. To duk wanda yake ganin wannan hanyar hanya ce, to ga waɗanda suke kan wannan ɗin kuma ga irin yanayin da suke shiga. A kullum cikin damuwa suke, a kullum cikin masifu suke. Kwanciyar hankalin su kun san menene? Shine su zage ku, su zage ku. Yasa addinin su addinin zagi ne. Za su yi su zage ka, su ci mutuncinka, saboda a kullum kai ba za ka iya tabbatar musu da Ubangiji ba a yana a ido. Su kuma abin da suke neman ka da shi shine ka tabbatar musu wai ga Ubangiji, tun daga baki da abin da suke ƙoƙarin su tabbatar shine samuwar Ubangiji ta hanyar kimiyya, wanda zan zo kan shi. Sannan kuma suna cikin wani yanayi wanda su a ganin su babu wani injustice, wato babu justice, babu adalci a duniya. Sun tafi akan cewa su a rayuwar da suke yi, irin rayuwar da suke yi na rashin Allah, akwai wani irin damuwa da yake damun su. Damuwar nasu shine ya za a yi a hukunta mai laifi. In dai a duniya ne, kun ga babu wanda zai hukunta mai laifi hukuncin da ya dace da shi. Gashi nan kuma muna gani yanzu Hitler da suke zagi da sauransu, da ya kashe Jews mutum miliyan nawa? Miliyan 6. Yanzu wani hukunci ne in aka ce wa ɗan Isra'ila yanzu, ɗan Jew yanzu, dan ba na san ma kira su ɗan Isra'ila, a ta ƙasan ai suka yi ko a ce masu Jew. So Jew yanzu za ka tafi ka ce wani irin hukunci za ka yi ma wannan ma Hitler, wanda zai ce ko da ya bombing ɗin kansa, shi hankalinsa bai kwanta. Ina fatan mun fahimta. So ba su da wani kwanciyar hankali, babu yadda za a yi a yi hukunci ga wanda ya zalunci a duniya. Wannan shi kansa yana damun su. Ba su da wani, sannan ba su da wani value, ba su da wani wato takamaiman abin da suke hari a duniyance. Wato kenan ba su da wani purpose, zaman su kawai abin da suke yi. Akwai wata mata da aka taba kira aka sha tattauna da ita, ita ma atheist ne. Kokari suke su kwantar da hankalinsu a kullum. Aka tambaye ki, to ke yanzu arne ba Christian ne ma, arne Christian shi yayi challenging ɗinta. Ake tambayar ta, ake ce mata, ake tambayar da ke cewa, to wani irin rayuwa yanzu kike yi, ya kike yi wa wato kike zaman duniyar nan, a ce baki da wani alƙibla, baki da wani abu da kike tunani, kuma kin zo kawai duniya ki mutu shikenan, babu tashi ba komai, da kike ji? Ce kawai ina ƙoƙari in fahimtar da kaina cewa kawai ina tashi zan je na yi brushing teeth ɗina, zan ci abinci, ina da wajen zuwa da safe, zan je wajen aiki, in dawo, in ƙara gaya wa kaina cewa dan babu wani abu da nake nema a duniyar nan, to ba kar ya dame ni. Nan take sai mutum ya ce, to ai kamar kina matsanta ma wa kanki kenan. So hankali nutsatse yana buƙatar a hankalinka ya samar maka da abu a cikin sauƙi, ba wai sai ka matsanta wa kanka ban ka matsanta wa kanka to baka yin abin da jikinka yake kai aka halicce shi, aka tsara shi. Kamar yadda haƙoranka yanzu, akwai vegetarians wanda suke ganin cewa ne sai dai ka ba bai kamata ka ci dabbobi ba, ko ba haka? Wanda suke ganin cewa su kuma bai kamata ka ci dabbobi ba. Kuma in ka duba ka gani, sai ka ga cewa su dabbobin yadda aka halicce su, masu cin mutane, masu cin nama, suna da canine, wayannan wato fiƙoƙi ɗin. Wannan in ka duba duk yawancin haƙoransu haka yake, canine ɗin, wato fiƙoƙin sun fi yawa, saboda an halicce su ci nama, kuma da suka tashi haka suke cin nama. Haka nan ma an halicci dabbobi irin su akuyoyi da sauransu, za ka haƙoransu ba su da wannan fiƙoƙin, duk turame ne da me da incisors da sauransu, saboda su ci me? Su ci ciyawa. Amma kai dan adam sai aka haɗa maka guda biyu: ga fiƙoƙi wanda za ka yagi nama yadda ka ganin damanka, sannan kuma ga kuma me? Yawwa. So a cikin sauƙi idan ka kalli halittanka da yanayinka, baka da wani tashin hankali in ka bi Allah. Amma su ne suke da tashin hankali a kullum, sai sun matsanta wa kansu kafin su iya. A gefe ne za ka ganin suna wani tsalle-tsalle, suna ihu, suna kana ganin wani a kwanciyar hankalinsu ke, to wallahi ba a cikin kwanciyar hankalinsu.
Sauƙin da Ubangiji ya ba mu a cikin addini shine mu muna da hope. Hope ɗin da Ubangiji ya ba mu shine muna da tunanin cewa akwai aljanna a gabanmu. Duk wahalar da muke sha, duk tunaninmu muna cewa akwai aljanna. Idan muka yi duk abin da muka yi, za mu samu ina? Aljanna, wanda akwai ultimate enjoyment, wanda ƙarshen jin daɗi ne. Sannan kuma daga cikin solution ɗin da Ubangiji ya ba mu shine duk zaluncin mai zalunci, abin da zai kwantar mata hankali a matsayin ka na mai addini, wanda su ba su da addini, kuma azzaluman shugabanni ba za a daina yin su ba, kuma za a ci gaba da yin su, kaga ba su da yadda za su samu kwanciyar hankali. Ko kuma na kwanciyar hankali, Ubangiji ma cewa me yi a cikin surat Ibrahim? A cikin surat Ibrahim me yake cewa? Menene? Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada wayanda suke zalunci su ɗauka kawai Allah ya ƙyale su, ana jiran su ne sai ranar sakamako. So muna da kwanciyar hankalin cewa Ubangiji zai azabtar da su duk zalunci. Za ka ce aka tashi yawmul fasl, ranar rarrabewa, yawm tubla sara'ir da sauransu. Muna da kwanciyar hankali akan wannan ɓangaren, su kuma ba su da wannan kwanciyar hankali. Daga cikin kwanciyar hankalin da muke da shi ne muna da abubuwan da ke kwantar mana da hankali. Su kamar yadda ɗaya daga cikin wanda ya musulunta yake faɗa, yake cewa mawaƙi ne ya ce duk duniya ya ji daɗin duniya, ya duk abin da ya mallaka a duniya na wallahi ya same shi. In mata ne da uzu billah, duk wata mace saboda celebrity ne da ya neme ta, a'udhu billah, zai same ta. Na duk wani dukiya ya samu, duk wani mota in ta fito zai siya, amma da ya yi sati ɗaya, sati biyu, sai ya fita. Ko kai ne yanzu kana da sabon abu yanzu, kana kwana ɗaya biyu za ka ji ya fita daga gare ka, kana tunanin ya za ka yi ka nemo wani, kana tunanin me ya za ka yi ka nemo wani. Ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗan adam burin shi ba zai taɓa ƙarewa ba. In an bashi wadi guda ɗaya na zinari, to zai nema a bashi wadi nawa? Wadi biyu. Wala yamla'u fahu illa turab. To da ya musulunta yake cewa, ya ce wallahi sai da na musulunta na fahimci cewa ashe kwanciyar hankalin da nake nema yana cikin musulunci. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wannan da ake kira shi Lun, dan kun browsing za ku ji maganarsa da Lun da wani Napoleon cikin mawaƙa wanda suka sauransu, ɗayan na manta sunan shi. Ya faɗa wannan magana, ce wallahi sai da ya musulunta duk wani abu da na jin daɗi, in giya ne da sauransu duka ya je, amma da ƙarshe ba zai samu wannan kwanciyar hankali ba. Su mu muna da shi. Ubangiji ya ji ala bi dhikrillah. Duba Ibn Taymiyyah rahimahullah, kullum yana cikin ina, yana cikin ga zahiri dai wahala yake sha ko, amma daɗi yake ji kullum. Kuma yana faɗa ne, yana cewa aljannarsa da komai nasa yana ina? Yana cikin zuciyarsa. To mu muna da solution. Daga cikin abin da afwan saboda lokaci, daga cikin abin da wato suke amfani da shi don su karkatar da ɗan adam da mutane a wannan zamanin, ina da ɗaukan inda malam ne bai taɓa ba saboda ƙarancin lokaci. Akwai kimiyya. So a duniyar nan, a duniyar da muke ciki yanzu, duniyar kimiyya ce. Kamar yadda a da akwai duniyar kaza, duniyar kaza da sauransu, to yanzu muna cikin duniyar kimiyya. To babban abin da su kimiyya suke yaudara mutane da su, shi ake kira scientist da science, shine duk abin da science da scientist ba za su iya tabbatar da shi ba, to kawai babu shi. Wanda kuma hatta su a karan kansu in za a bibiye su sun tabbatar da cewa ba haka ba ne. Akwai abubuwan da kimiyya bai isa ya nemo shi ba, akwai kuma abubuwan da kimiyya asalinsa ya karyata shi, akwai abubuwan da kimiyya ya nemo kuma daga baya zo ya karyata shi. Daga cikin abin da dama kimiyya yake tabbatarwa, hanyoyin da kimiyya ke tabbatar da ilimi, shine abin da ido ya gani, shine observation. Abin da mai kunne zai ji, sai za ka ji an ce wai ai na ji ƙaran kaza, kaza yana ƙara kaza, ko kuma ido kalarsa kaza da sauransu, ko kuma me, ko kuma touch, ka taba ka ji zafi. Wanda suke yin science sun san cewa in zaka interpreting din wato abin da kai a lab, za ka faɗi kalarsa ne, za ka faɗi me abin da ka shafa, wari da shi, zafi ne da shi da sauransu, ɗanɗanonsa shi ma in za ka yi ɗanɗanawa kenan. So wayannan abubuwan su ne abin da suke amfani da shi wajen tabbatar da gaskiya. Amma shin a hakikanin gaskiya, shin wayannan al'amuran da su ake tabbatar da gaskiya? Saboda suna yaudara. Daga cikin abin da suke yaudarar mu na ɗaya, su ne yanzu wanda suke tafi da duniyan nan, su ne gaba a harkar kimiyya a yanzu sabanin a da. To kuma sannan kuma tunda su ne gaba da mu, kuma suna wato su ne shugabannin duniya, sai zamanto a tarbiyyar wato ɗan adam, a yanayin ɗan adam, duk lokacin.
Da aka ci galaba a kansa, duk wanda yake kallo cewa ci galaba a kansa, ganinsa yake duk abin da yake kai daidai. Shi na ga cewa da bature ya abu zai ga rubutu muke mu je mu tambaya, saboda wannan inferiority complex farga mai da an ci galaba a kan. To cin galaba din yasa ya zama duk wanda ke sama da kai gani kake yi a duk abin da ya daidai ne, sa kayansa daidai ne, komai ya daidai ne. In a yau zai je ya fara cin abin da yake wato najasa, za ka ga cewa daidai ne. Kamar da kuke gani a zamantakewa na yanzu, yadda ake yawan kwakwan su. To daga cikin abin da ke so na faɗa shine, su daga cikin abin da suke kallo wajen tabbatar da gaskiya shine wayannan abubuwan da na faɗa. To abin da zai karyata wannan shine akwai abubuwan da su kansu sun tabbatar wanda baya tabbatar da cewa science da shi ake gano gaskiya. Daga cikin abin da ake yawan kawowa shine abin da kake iya tunani a zuciya. Duk duniya ba wani scientist ko wani abu wanda zai iya reading ɗin abin da ke cikin zuciya. Kamar da suke kafa dalili cewa yanzu idan aka in ka gani kawai na ɗauko cake kawai ina haɗawa, ka isa ka faɗi dalilin da nake haɗawa yanzu? Duk duniya ba wani science ɗin da zai iya tabbatar da haka. To in dai haka ne, to kar su zo su gaya mana cewa da science za su tabbatar da gaskiya. Ina fatan mun fahimta. Akwai abin da ke cikin zuciyarka, an san abin da ke cikin zuciyar babban shehu ba, Malam Yusuf Kofa ba. A yanzu kamar yadda shi ma bai san abin da ke cikin zuciya, amma akwai wanda zai amfani da kimiyya ya tabbatar da wannan? Kun ga ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan kuma su kansu sun tabbatar da cewa akwai abubuwan da hatta a theories sun tabbatar da cewa gashi nan an faɗe shi a da, kuma yanzu an gano kuskure ne, kuma an gina wasu abubuwa da yawa a kan shi. Kai daga cikin su ma a kwanan suna cewa akwai wani scientist cikin ɗan zamani yake cewa kun ga duk abin da ya zamanto, duk theory ɗin da ya zamanto ba iya, wato bai iya cin karo ba da ɗan uwansa ba, to bai tabbata ma theory ba. Ko kwanan nan akwai wani conference da aka yi a BUK na wani cikin malamanmu ya tabbatar da wani takarda a cikinsa. To sai da ɗaya daga cikin wato manya-manyan profesoshin ya ƙara tabbatar da wannan maganan, ya yi quoting ɗin wannan mutum. So kun ga su a karan kansu sun tabbatar. Daga ciki zan iya ba ku misali ɗaya kuma na wuce. A cikin secondary ɗin mu kullum muna yawan ji theory ɗin farko an ce atom. Kun san atom ai mafi ƙarancin abu da za ka yi shi ne ake cewa kila misƙala zarra da sauransu. Asali cewa suka yi babu wani abu da yake ya fi ƙanƙanta kamar shi, kuma a haka aka dinga yawo da jita-jita da menene. Sai daga baya an zo an gano ashe a cikin atom ɗin akwai wani abu da ake kira electrons, akwai abu da ake kira neutrons, akwai abu da ake kira protons. Kai daga ciki ma daga baya an zo an gano wasu ƙananan abubuwa wanda shi ake fusion nuclear weapon da sauransu yake ƙara kunnuwa, ya wannan yake ƙara kunnuwa. Kun gane ko? To abin da nake so na faɗa da ƙarshe, to wannan yana daga cikin ƙarya. To a daga nan da aka fahimci cewa dai kimiyya ba ta isa da tabbatar ba. To idan kimiyya ya zamanto bai isa ya tabbatar da samuwar Ubangiji ba, shin ya kamata a da samuwar komai, shin ya kamata a ce ka zo ka tabbatar da samuwar Ubangiji da science? Yawwa, to da ƙarshe abin da science zai iya taimaka mana da shi shine ya fito mana da wani abin al'ajabi wanda babu wanda ya sai ya yi shi sai wa? Sai wanda ya fi ƙarfin kowa. Kuma kullum ana faɗa, ana maimaitawa, ba wanda zai kalli ɗan adam da tunanin shi da ƙwaƙwalwan shi ya haɗa su taru duk duniya su haɗa wani abu wanda har yau bai sai ya kai abin da suke tunanin ya fito ba tare da wani ubangiji a kansa. Akwai abin da zan so na yi bayani saboda ƙarancin lokaci a ilmin kalam irin nasu, dan daga shi ne za a iya wato masu raddi, tunda su suna amfani da mai ilmin kalam da kuma falsafanci da kuma mai da kuma kimiyya. Kafin abu ya tabbata cewa an halicce shi, akwai abubuwan da suke ƙoƙarin su tabbatar wanda in dai ya bi ta wannan, ya bi ta kan wannan abun, to wannan abun halittarsa ake, wanda za ka ji za ku gana cewa wajibul wujud da mumkinul wujud da kuma sauransu. To sannan daga cikin zai ba zan iya bayani akan wannan ba saboda lokaci. Daga cikin abin da ke so na ƙara tabbatarwa shine morals, wato ɗabi'a, tarbiyya. Tarbiyya, wannan tarbiyyar da kuke gani, wallahi in aka bar atheist da tarbiyya, sai kuma waye gari Masu zina da 'ya'yansu da iyayensu, masu duk wani irin, saboda me? Ba su da wani abu da suke iya tsayuwa a kai da zai koya musu tarbiyya. Duk wani tarbiyya da ka gani a duniya, addini ne ya kawo shi, ko dai zama gurɓataccen addini, tunda dama addinan ai with time ya zo ya gurɓace, ko ba haka ba? Tun ana bi ana bi, sai ya zo ya gurɓace, sai Ubangiji ya turo da manzanni dan su mayar da mutane zuwa ga a irin wannan gurɓacewar ne aka dinga fitar da addinai daban-daban. Daga cikin ai asalin addinin Kiristanci da kuma Jew, ai asali addini ne na Musulunci. Daga baya sai aka turo manzo, suka ce ba za su bi wannan manzo ba. Ina fatan mun fahimta, suka ce ba za su bi wannan manzo ba. To gabaki ɗaya tarbiyya, su ba su da hanyar da suke tabbatar da tarbiyya. Ƙwaƙwalwansu shi yake ba su tarbiyya. Addini kaɗai shi ya kawo moral, shi ya kawo tarbiyya. Sun aka bar su da shi, ba sai su ce maka kisa haramun ba ko kisa halal ne, ba sai su faɗi wannan. Zai su ce kawai ai dan me za ka kashe? To me ya tabbatar da kisa haramun ne? Ba su iya faɗa maka ba, saboda akwai kisan da yake na halal ne, akwai kisan da yake na haramun ne. Su ma za ka ga cewa a cikin ƙa'idodin suna yi, amma menene tabbatar da wannan? Wani dalili za su gaya mana? Ba su da shi. Addini shi ya kawo mana morals, tarbiyya da sauransu. Daga cikin abu na ƙarshe da nake son na ƙara faɗa kafin na ƙarshe, kuma na ƙarshe kafin na ƙarshe shine, kuna ji na? Kawai dai abin da zan faɗa daga ƙarshe shine mutum ya yi ƙoƙari ya lizamci, wato ya lizamci karatu, ya lizamci karatu, ya dage da karatu. A yanayin yadda duniya ke tafiya, wala Allah za mu kasance cikin fitina a kullum. Kun ga abin nan, su ne shugabanninmu, kuma su suke dictating duk wani abu da ke faruwa a duniya nan. Kai baka isa kai ba, shugabanninmu ba su isa su yi komai ba, sun fi ƙarfin su, kuma suna da tsari, suna da tsari. Abin da zai lizantar da kai shine wajibi ne mu nemi ilimi, wajibi ne mu nemi ilimi. Kuma nasihar da zan yi ga ban isa na yi wa malamai ba, sun fi mu sanin abin da ya kamata a yi. Ɗaliban ilimi shine a lizim a tabbatar da cewa ana koyar da aƙida. Babu wani abu da zai taimake mu fita daga wannan fitintunin wallahi kamar aƙida. Saboda a kullum su farin cikin su za su cillo shubuha, su cillo shubuha. Kai, suna da platform mai girman gaskiya ta a Facebook da sauransu. Suna da manya-manyan hanyoyi, kuma suna da kuɗi, kuma manya-manyan masu kuɗin duniya suna tare da su. Kun ga tafi da lamarin su zai zo a cikin me? A cikin sauƙi. In za ka kalli hatta ƙasashen Turawa, akwai abubuwan da da babu shi. Ba ka isa ka yi maganar homosexual ba, gay, ba ka isa ka yi maganar straight ba, ba ka isa ka yi maganar lesbians ba, ba ka isa ka yi maganar komai ba. A shekara 50, 60 baya ba ka isa ka yi maganar nan ba, amma yau an waye gari an halatta musu. Kai, an shigo mana da shi ma Afirka. Har ɗaya daga cikin garuruwan Afirka, wasu daga garuruwa sun yi accepting cewa ya halatta za a iya auren jinsi da sauransu, kuma asalinsu su suka kawo shi. So muna fatan Allah ya tserar da mu daga wa'annan fitintunu, Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar da mu akan digadigan mu Musulunci, tabbatar da aqdamana da ƴaƴanmu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Na'udhu.